Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 51. A sanda ya isa asibitin, ciwo sosai kansa yake masa, ya kuma ƙara ciwon saboda abin da ya tarar: jaririn da yake cikin Amira ya mutu. A yanda suka yi hasashe ma kusan kwanaki 3 kenan yanzu, ɗan tsawon lokacin da ta ce ta daina jin motsi kenan. Sannan ma saboda tsabar shirme da rashin sanin ciwon kai irin nata, ta zauna wai sai ranar awonta ta zagayo sannan za ta je asibitin ta yi ƙorafi. Tagumi kawai yayi yana kallon likitan da yake zabga masa masifa kamar zai dake shi. Wani irin shirme ne haka, injiniya, kamar wanda ba ku da ilimi? Mace da ciki wata 7, a ce ki yi kwana 3 baki ji motsinsa ba, kuma ki share guri ki yi zaman ki a gida ba tare da tunanin komai ba. Tun farko me yasa ma da ta fara zuwa awo ta yi mana ƙarya? Ta gaya mana haihuwar ta ɗaya shine wanda aka yi mata CS, bebin ta mutu. Daga baya sai yanzu ne za ta zo tana wannan shine karo na uku, banda bari da ta taɓa yi. Wace iriyar yarinya kake zaune da ita da bata ɗauki lafiyarta da muhimmanci ba? Tun farko da mun sani za mu yi bincike mu gano matsalar. Yanzu kuwa lokaci ya riga ya ƙure, dan bebin ma ya riga da ya mutu a cikinta. Yanzu za a yi inducing nata ne, muna fata ta iya haihuwa da kanta tunda babu wata matsala, amma ko dan gaba dole ku kiyaye. Da akwai abin da muke kira da akwai abin da yasa muka kira ka, dole muna so za a baka shawarwari akan sakacin da kai da matarka da yanayin yadda ta kasa kulawa da kanta. Haka nan Bashir ya zabga uban tagumi yana ta sauraron duk abubuwan da suke faɗa. Amira kuwa a can labor room an saka mata ruwan naƙuda ana ta gumurzu, sai gurin ƙarfe 3 na dare Allah ya yanke mata, dan har an fara tunanin shigar da ita tiyata. Sai kuma ta haihu jaririnta kamar sauran mai kama da Bashir, jikinsa yayi tubus saboda zafin ciki. So sai ta ringa kuka, su kansu nurses din sun tausaya mata irin wuyar da ta ci, gashi dama babu ya riga ya rasu. Ana nuna wa Bashir yaron kansa da yake masa bala'in ciwo ya sara ya miƙe, jiri na kwasarsa. Daga nan bai sake sanin inda kansa yake ba. Asma'u kuwa har aka kusa sallar magariba ban ci kira ko wani sako ya shigo wayata ba. Ana idar da sallah na ƙarasa jikin socket ɗin da na saka cajin. Mamaki na ne ya ƙaru yau gaba ɗaya a ce babu wanda ya kira ni. Ai ko daga office na san ba za a rasa masu kira na ba, duk da na tura da saƙon cewar bani da lafiya. Tsaki na ja tare da zama, ganin ashe duk wannan abun wai ban ma kunna socket ɗin ba. Kunnawa na yi, nan da nan wayar ta ɗauka. Na tashi na cire hijabin jikina, daidai nan aka ƙwanƙwasa ƙofa, na ba da izinin shigowa kafin na koma gefen gado na zauna. Aliyu ne kansa a ƙasa ya shigo da sallama, na amsa masa ciki ciki ina kallon sa. Nan da nan raina ya fara ɓaci da na tuno irin kukan da suka zo suka ringa yi min shekaran jiya. Hankali na ya tashi, ashe duk shiri ne suka yi da ubansu. Mami, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba dan Abi ya ce mu roƙe ki muka yi ba, da gaske mami muna so ki dawo gidanmu saboda. Rufe mini baki Aliyu, ni zaka raina wa hankali? Ka haɗa baki da ubanku ku zo ku ɗaga mini hankali ko? Dama abin da kuka shirya yi kenan ko? Ku zo ku yaudare ni na koma gidanku ku ci gaba da wulaƙanta ni yana cin mutunci na ko? Na faɗa cikin ɓacin rai. Sai rarrafo ya kama kafata, fuskar sa ɗauke da hawaye ya ce, wallahi mami ba haka ba ne ba, da gaske Abi yayi nadama kuma shi ya roƙe ni akan mu taimaka masa ki koma gidanmu. Ban san me yasa yayi abin da yayi jiya ba mami. Ni kaina raina ya ɓaci, ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma yanzu na yarda mami, duk hukuncin da kika ɗauka a kansa kin yi daidai. Na fahimci Abi na da wani dalili nasa da yake so ki koma gidansa, ba wai dan ya canza daga halinsa na da ba ne wanda ba zai daina ɓata miki rai ba. Ki yi haƙuri dan Allah, kar ki fushi da ni, ban san abin da zai kuma yi ba kenan da ban yarda na shiga maganar taku ba. Shiru na yi na ki kula shi, ya ringa magiyarsa yana hawaye, sai da na jima kafin na ɗauke ƙwallar da ni ma suka fara zubo mini. Ina kallon sa nace, Aliyu, ina son komawa gidanku saboda ku, ba dan ina son ci gaba da zama da abin ku ba. Ba kuma na yanke shawarar haka kuwa haka duk kuwa da abin da ya faru jiya, saboda idan na bar ku ban san wace iriyar rayuwa za ku fuskanta ba idan bana nan. Duk da bana zaton samun wani canji na daban a gidan, amma na zaɓi na bar duk wani farin ciki na yi rayuwa da ku, duk da tun farko daman ba ni na zaɓi barin ku ba, shi ya raba ni da ku, amma laifi na kuke gani. Mami, ban taɓa ganin laifinki ba, saboda tun bani da wayo na san irin zaman haƙurin da kike yi da Abi da ƴan uwansa. Wallahi mami, lokaci da yawa ina ganin idan ni ne a matsayinki ba zan iya haƙurin da kike yi ba. Kuma kullum ina addu'a idan na girma kar na zama irin Abi. Amma ba za mu so a ce iyayenmu ba sa tare ba ko ma menene. Na zata abin da ya faru zai sa Abi ya canza, har alƙawari na ce yayi min akan idan kika yarda zaki dawo zai saki Anta Amira, amma shine jiya ya zo yayi wannan abin. Gashin yanzu shi ma abin ya dame shi, tun jiya da ya fita daga gida ma bai dawo ba, ba san inda ya kwana ba. Aliyu, ko da wasa kar ka kuskura na ji maganar banza ta shiga tsakaninka da Amira, balantana har ka yi sanadin da aurenta zai mutu. Ina ruwanka da ita? Duk abin da ya faru me nata a ciki har da zaka ce a sake ta idan zan dawo? Mami, wallahi duk abin da yake faruwa ita ce, ko san da Abi ya sake ki ita ta zuga shi. Ranar muna hanya ya kai mu makaranta suka yi waya, ita ta ringa faɗa masa maganganu, shine ya dawo ya sake ki, ya faɗa kamar zai yi kuka.
Kar ka sake faɗar haka, kuma babu ruwan Amira dan bata isa ta saka shi ko ta hana shi yin abin da bai yi niyya ba. Dan haka kar ka ce zaka tsane ta ko ka cusa wa ƴan uwanka tsanarta saboda kuna tunanin ita ta fitar da ni daga gidanku. Rabuwar mu daga Allah ne, idan Allah ya kaddara zan dawo gidanku zan dawo, idan kuma bani da sauran rabon zama a tsakanin mu dole haka za mu haƙura. Abin da nake so da kai Aliyu, kai ne babba, duk abin da kai da kai za su yi koyi. Ina so ka zama babban ƙwarai, kai abin da ƙannenka za su gane na kirki su yi koyi da kai. Bana so ka daina wannan rashin kunyar, bana so ka daina wannan rashin kunyar da kake yi wa mutanen da suke zuwa gurina. Ba irin tarbiyyar da na yi muku ba kenan. Ka kuma kula da ƙannenka, bana so na ji wani abu akan ka idan sauran suka yi suma na san laifinka ne, kai ka saka su, kuma kana gani ba za ka tsawatar muku kuma kana gani baka tsawatar musu ba. Da kaiwa gaba ɗaya za ku koma gidanku da zama, cin abinci da komai a can za ku rinƙa yi. Ban ce kar ku zo nan ba, amma maganar kwana ko yin wani abu na soke. Gara ku koma ku yi rayuwa a gidanku, dan bai zama lallai na ci gaba da zama tare da ku ba. Ku yi haƙuri, Allah ya shirya mana idan muna da rabon ci gaba da zama tare. Za mu dawo wata rana. Na ƙarasa ina ɗaga kaina sama saboda jin wasu hawaye suna neman zubo mini kamar yadda shi ma Aliyun yake kuka. Insha Allahu mami, zan yi duk abin da kika ce, kuma na yarda mami duk zaɓin da kika ɗauka ki ko ki auri Uncle Yusuf, yana son ki kuma shi ba irin Abi ba ne. Kuma daman ko baki faɗa ba ina son na gaya miki za mu koma can gidan gaba ɗaya, saboda ko jiya ina jin su suna cewa sun kore ki, kuma mu ma a hankali duka sai mun bar gidan. Anta Amira da yaran da za ta haifa kaɗai ne za su zauna a gidan, don haka za mu koma, amma ban da Farida mami. Kin ga ita kaɗai ce ba tare za mu ringa kwana ba, gara ta zauna a nan babu wanda zai ringa kula da ita. Ajiyar zuciya ne na kama hannuwan nasa ya dawo kusa da ni tare da rungume ni ina shafa kansa na ce, kar ka sake cewa za ka yi abu saboda wani, kuma ni ba korata suka yi ba. Zaman da Allah ya rubuta tsakaninmu ne lokacin sa ya ƙare, ba wai yin wani mutum ba. Sannan ba su isa su yi komai ba sai abin da Allah ya tsara. Gida kuma ai gidan ubanku ne, duk inda kuka je kuka dawo ba ku da inda ya fi shi, don haka ku kwantar da hankalinku, babu komai insha Allahu. Nasiha na ci gaba da yi masa cikin lumana har aka kira sallar isha'i kafin ya tashi ya fita. Wayata na jawo na kunna kafin na miƙe na shiga bayi na kuskura bakina tunda ina da alwalata na fito. Har na zara hijabi zan tada sallah wayata ta yi ƙara, sai na koma na ɗauka don kiran Yusuf nake tsammani. Bana so a samu wani akasi, gara mu yi magana da shi a dakatar da duk wasu shirye-shirye. Ni da tunda ni ba zan iya tunkarar Baffa Isiya kai tsaye ba, amma shi idan ya ce a ɗaga lokaci, idan ya ce a ɗaga lokaci ai dole za a ɗaga. Tsaki na yi ganin Alawi ya ce take kira na, na san ma idan na ɗaga raina ne zai ɓaci, sai kawai na ajiye na tayar da sallata. Ko kafin na idar an kira wayar ya fi sau 20, ko kwakwarar addu'a ban iya yi ba na shafa saboda jin yadda kira yake ta shigowa. Kirjina na dukan uku uku na janyo wayar ina mamakin me ya faru haka. Ban sake shiga rudani ba sai da na ga duk kiraye-kirayen na 'yan gidanmu ne har da Anti Suhaima ita ce ta ƙarshe ma. Ina ƙoƙarin bin kiran na jiyo muryar anti daga falo tana tambayar yara ina ina. Matar da ta ce ko ƙofar gidana ko ta ƙofar gidanta na bi sai ta min rashin mutunci, ita ce kuma ta biyo ni, to me yake faruwa ne? Wayar hannuna ce ta faɗi gabana ya yanke ya faɗi da na tuna ɗazu fa na ji Aliyu yana cewa wai Bashir bai kwana a gida ba, har yanzu bai dawo ba, kuma kar fa a ce Bashir ne ya mutu shi yasa ake ta min wannan kiran. Jikina na rawa na tsuguna na ɗauko wayar. Tsabar yadda nake a rikice na ma kasa danna ta, daidai nan kira ya sake shigowa lokaci ɗaya anti ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. A tsorace na kalle ta na kalli wayar hannun nawa, Alawi ya ce dai take sake kira na. Sake kallon anti na yi, a maimakon daga tashin hankalin da na yi zato a fuskarsa sai ma wani murmushi da annuri na gani. Ta nufo ni da sauri ta rungume ni daidai sanda ita ma Alawiya da na ɗaga wayar ta rangada mini wata uwar guda da ta saka ni sauran janye wayar daga kunnuwa na saboda yadda abin ya zo mini babu shiri. Kamar haɗin baki suka ce mana alƙawarin Allah ya cika, yau Asma'u ta zama matar Yusuf mutuka raba insha Allahu. Yadda ka san wanda aka zare wa laka haka ne bayan na zauna da bas akan gado ina kallon anti da ke kyakyata dariyarta. Ga muryar Alawiya ma daga cikin wayar tana ci gaba da zayyano mana zancen. Ni da jin su kawai nake amma kamar a mafarki. Aure fa na ji suna cewa kuma ni da Yusuf. Anya sun san abin da suke faɗa kuwa ko dai labarin zuwa tambayar auren suka ji ba su fahimta daidai ba. Amarya fa ta tafi hutun rabin lokaci, ina ga mu za mu ci tukuicin nan dan da alama bata san da labarin ba ma. Naji anti tana faɗa bayan da ta saka wayata a kunnenta. Gani na yi ta cire ta saka wayar a speaker, na ji Alawiya tana cewa kin tuno me kika ce min jiya? Idan aurenki da Yusuf alkhairi ne Allah isa idan sun je yau a ɗaura a take, ko kin gani to kin gani idan ma gatsale kika yi wa Ubangiji kin ga ya gwada miki ikonsa, babu abin da ya gagare shi. Dan haka ko ki sha ruwan sanyi ki yi murna ko ki nemi fiya-fiya duk tsiya in kin mutu ma haka za a ce matar ma'o amaryar Yusuf ta mutu. Sai na ga ƙarshen ƙiyayya kuma ta kashe wayar.
Tana kuma kwashewa da dariyar mugunta. Kin ga yar uwa, bar ta kin ci ainihin wannan abin ya min daɗi. Allah dai ya saka wa da wanda ya ɗaura wannan aure da gidan aljanna, ya raba shi da sharrin mahassada da 'yan sa ido. Dan ya gama min komai a rayuwa, abu ɗaya ya rage min yanzu, na tafi gidan Bashir na isar masa da labarin farin ciki. Anti ta faɗa ina jin yadda suka kwashe da wata muguwar dariya su biyun kafin ta kashe wayar ta ajiye tana cewa, "Ma'u amarya, ma'u amarya, ai yau tukuicin yallaɓai daban yake na wannan labari. A radi sai na kai shi duniyar daɗi na dawo da shi. Ke yau ko sunansa ba zai iya tunawa ba. Bari na je kar a riga ni faɗa wa Bashir labarin nan. Dan ina fitowa na ga shigowar motarsa, kila yanzu ya taso daga aiki." Ta fice abinta tana dariya, ko lura da yadda na yi suman zaune ma bata yi ba, ta ƙara gaba abinta. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.